Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, mun ƙara dawowa a wannan karo na huɗu kenan tare da Sarki Dan Isa daga ɓangaren kudu. Amma kuma na ga alama ke ya koma tsakiya yanzu. Saboda na ga abin ya koma dan tsakiya yake so shi ma ya zama. A sarki ba tare da shi a marabai ya sarki, barka da kasancewa da kai.
To masu kallon da sauraron daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaida kowa, muna mukuwa da kowa fata alkhairi.
Yawwa, kuma ni sarki ina so in na fara interview ni mutum ya tashi da ƙarfin shi dai akwai dalili.
To ba matsala. Ka san mu da Yawwa, dan ka je inda zaka taba ni zaka ji kawai na.
Okay, a hankali. To ni matsalar nake samu da kai ba. Da a ce a hankali za mu kare, ka gane, da za mu kare a hankali din, ka gane, da matsalar sai an tafi kan ba za ka yi magana ba, sai a ji kuma al'amari.
Sai a je, eh, to haka ne ai, na yi zafi.
Sarki, kwana biyu an yi sallah lafiya?
Alhamdulillah, Wallahi lafiya lau.
Na san.
Ya haji? To Masha Allah, Allah ya sa an karɓa ibadun da aka gudanar a can.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Allah karɓa mana. Amin, ya ƙara zaman da mu lafiya da Najeriya da zaman lafiya da sauran al'umma.
Amin. Amin insha Allah, amin mai gida.
Sarki, mu je magana ta abin da ya shafi kafa wasanni da kuma bukukuwa na foundation, wanda mun rabu a jihar Kano, aka ce mana kila jihar Nasarawa, kila gidan Ali Zuma.
Haka ne.
Ina zance kwana, sannan me ake ciki, kuma mun tanadi aka yi, abin da a taƙaice za mu so mu ji kenan, sannan wani ci gaba aka samu daga wancan taron zuwa yanzu?
To alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya da kai mana. Ka san shi kan alƙawari cikawa, kuma da ɗaki alƙawari. Yadda muka kintata wancan lokacin, ko Zuba ko daidai ko Nasarawa. To abu dai ta faɗa Nasarawa sakamakon abin da ya bayyana mana a zahiri. Saboda mu kullum muna ma kowa kyakkyawan zato. Amma sanda muka gane cewa kai ga inda kai, to sai mu baranta da kai. To abin da ke yanzu a zahirin da mu muka fahimta yanzu a ɓamɓarewa ina tare da mu sama da mai wancan gidan, wato Ali Zuma. Duk da fa cewa ni fa Ali Zuma shine na kusa da ni akan ɓamɓarewa. To amma nan ba ana duba wa kake so ba ne, ba ana duba wa yake son ku, wa ke tare da ku, ba wai wanda ni nake so ba. Saboda haka mun yanke shawara za mu yi taro a nan Nasarawa insha Allah, kuma wannan taro zai kasance cikin July kenan, watan gobe da za a fara.
Watan 7 kenan.
Eh, watan 7, amma dai ainihin ranar za a ji daga baya, saboda ciyaman na gidan insha Allah zai gabatar da kanshi ya faɗa wa mutane ga abin da za a yi, saboda ba ni ba ne ciyaman, ni ma memba ne. To ciyaman zai zo da rana da kuma abubuwan da za a gudanar.
Aiwatar.
Sannan sai kuma abu na biyu, kace ci gaba, na ji daɗi, mun samu ci gaba sosai. Sofa yanzu nan ba mu shekara ba, amma mun ci kashi 50 na ci gaba, saboda muna waye mutane kai, muna gaya ma 'yan dambe darajar su. Su fa ba mutum ɗaya suke ma aiki ba, su fa 'yan kasuwa ne. Sannan su duba da kyau su gani, su ne ake manna mu kuɗi a gidan wasa. 'Yan dandali ke dinan masu mafi yawa, ko wanda ba ya ke ba su kuɗi da yawa. So in har wanda bai dandali zai ba kuɗi da yawa, dan me yasa wanda ke dandali shi kaɗai ya ce ma ka je wani wuri, ko kai ka je, ko a tura wani mutum mai shekara 50 ko 60 wai je a ci 'yan dambe? To muna ta gaya musu, yanzu ba sun fara ganewa, ko kace sai da cewa ba za su tafi ba. Sannan yanzu inda aka ɗauka daga Kano aka ɗauke su, a zo a gaya mun nawa aka ba su bayan ɗauke su, bayan kore su a Kano. Yanzu nan shi Ali Zuma da ke biye ma 'yan Zamfara, yanzu su kame 'yan wasa gidan shi mana, ka je ka gidan, na je gidan yau da safe, su kai masa mana. Kaga kenan su ba su iya yin komai sai abin da Allah ya kaddara. Saboda haka daga masu gidan wasa da masu 'yan dambe, musamman 'yan dambe, ina samun haɗin kai da yawa a wurin su, saboda me? Suna gane darajar su. Mutum ne zai baka 10,000 ko matsala ta samu ya nuna a shi yana da izirinsa, amma shi ne zai iya ɗauka waya ya kira ka ya ce ma ka bar wuri kaza, ka je wuri kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza. To shi kaɗai kake ma dambe ko kana al'ummar duniya dambe ne? To na samu nasara, ko in ce mun samu nasara, suna ta ganewa, suna ta gujewa, kuma insha Allah za mu ci gaba da wayan musu da kai insha Allah.
Mu koma batun yan Zamfara da kake son magana yan Zamfara. Sarki, karo na huɗu kenan da na nemi jin wani in ji kace dan Zamfara zai kalli kamar duk wanda fito daga jihar Zamfara ne. A taƙaice, yawwa.
Ba wanda ya fito daga jihar Zamfara ba ne, su ɗin ma akwai su.
Yawwa.
Ka san su yan Zamfara ba na so
Kana nufin cewa wani shugabanci ne wanda ake gudanar shi daga jihar Zamfara?
Eh, wanda bai da kai bai da kafa ba.
Ake gudanarwa a can?
Eh, a'a, a nan dai Abuja yake ai.
To me hada shi da me kawo sunan Zamfara ciki?
Saboda da suke harka ai. Ai ko dan Zamfara na magana, ka duba za ka gaba da baya ne ai magana. Da ya ma magana ce wannan dan Zamfara ne, ko ba haka ba ne ba?
Abin da ke so ka gane har yanzu akwai yan foundation da suke daga jihar Zamfara.
Akwai jihar Sokoto.
Wa'annan lahiyayyu ne ai.
Yawa, to in ka ce in ka ce abin da ke so kana
Akwai ba Allah na cire matacce a cikin raye ba kuma cire Raye a cikin matacce.
raye.
Haka ne ai, ba da Zamfarin ba ne ba rikitattu.
Idan na fahimta sarki, ba ana fahimta jihar Zamfara, a'a, wata ƙungiya ce.
Wasu yan ƙungiya ne wanda ba su kai, ba su da kai, ba su da kawawu. Yanzu ka bari in tambaye ka. Duk wanda ya ce shi babba ne, kowaye duka duka, na ce duka, ka gaya min mutum ɗaya cikin manyan nan na 'yan Zamfara wanda zai ce ya yi ma harkar damba wahala fiye da mai gida Alhaji Zurmi. Ka faɗa min ka sani, ka ce wannan ya fi Alhaji Zurmi wahala wa 'yan dambe kuma bauta ma 'yan dambe ko ma dambe ko ma a wasan gargajiya. Ka faɗa mutum ɗaya.
A'a, to ai
Ka faɗa min in ka sani, ba sani ka ce baka sani ba.
Ba sani ba.
Ko kuma babu ka ce babu. Kana jin tsoro.
A'a, abin da sa nake tsaya tsakiya.
Dan me zaka tsaya tsakiya?
Okay.
Ka faɗi gaskiya mana, abin da ka sani kai ma ka ce kaza ne.
Shi yasa ina kira ka.
Ni ne mai gaskiya?
Aka faɗi gaskiyar da ni ga
To to ka amsa mun, ka gaya mun wanda ya fi shi.
A shi tashi ta bayyana ƙarshen magana.
To ka taɓa jin ya kori ɗan dambe? Ka taɓa jin shi a media? Ka taɓa jin shi ya zo ya kama wani doka? Ka ga dai baka fi shi wayewa ba, baka fi shi shekaru ba, baka fi shi kuɗi ba, har gobe yana abin da ya kamata yi. Ka taɓa jin shi a media? To yanzu kai isa ka yawo ɗan Zamfara? Ka isa? Ba ka isa ba. Saboda ya riƙe girman sa, ya san girman sa, ya san darajar sa, ya kuma san abin. Kai kana ganin shi ma a gidan wasa cikin kallon lokaci ya koko gaba gizo ya samu lalata gaban mutane zauna.
Cikin yan kallon ba ma gane yanzu.
Haka ake son babba ai. Babba kenan. Ba wanda zai zo ya wani tattaro riga nan ba da nan, ya je a sa mai kujera gaba ya zauna ya ce mu da shugabanni mu mun dakatar da kai, ba za ka ƙara yin damba ba sai ka biya wa da Injiwa ana kan shi ai.
Ai duk mota na aiko.
Baka gani ba yanzu suka ɗauki wancan mutumin naka, eh, ya sunan shi, kira mu shi Ali, wai suka wuce dokoki har takwas suka bai shi. To ba su iya karatu ba, yasa ba wanda ya je karanta, sai suka baki wai ya karanta ma mutane. To mun yi zama da karatun da shi Alin yayi, duk da shi ma yayi kuskure. Ya za a yi mutum ya aiko maka da abu ka ce ya karanta, kai ka karanta? Shi da ya ba zai karanta ba.
Kamar yadda kamar yadda kake magana
Yanzu eh mana, su zo su yi mana. Shi yanzu in suka ce ba suka aiko da shi ba, ya zai yi kare kanshi? Kaga shi ma yana gana da ƙarancin kamun wayewa ko son zuciya ne, shi ma ban sani ba. Amma ba ya ka je ka rubuto mu dokoki ba ido sai dai suna. In je ya ce ba shi ba ne ba, ba shi rubuta ba, ya za ka yi? Sannan ba wannan ba ne matsalan ma. A doka takwas, wanne ne ƙwaya ɗaya da kaga ce za ta taimaki yan dambe? Kwaya ɗaya a cikin dokan da Ali ya karanta takwas, Aliyu ɗan jarida takwas, ba ƙwaya ɗaya cewa in ɗan dambe bai da lafiya za mu bashi kaza, in ɗan dambe za a mai ajo za mu bashi kaza, in ɗan dambe zai tafiya za mu bashi kaza, in ɗan dambe ya samu matsala da ƴan sanda mu ne za mu je mu kaza. Ba ko ɗaya, sai dai Eh, za mu mai in an taɓa ɗan dambe miyau za mu yi masa kaza, zai baya kaza, zai huta kwana kaza.
Hukunci.
Kai waye? Kai waye ne ce ka bashi? Kai da kace group ɗinka na supporters ne, Support Dambe Association.
Na so ka kallon can wajen saboda wani kamar ni.
Ai ni haushin ka nake ji, ai kake tambaya na.
Ki ɗan matso ta gefen na saboda ana kallon irin shi.
Dambe Sport Association kake da shi ko?
Eh.
Kai ne ciyawa na Dambe Sport Association. To me ka da ɗan dambe da mai gidan dambe? Ai in kana da wannan hukuncin, mu ne zaka zo ka ma hukunci ko?
Yan kallo kenan.
Eh mana, ai group ɗin mu ne ai, ba na akwai ɗan dambe ne a group ɗin mu? A cikin supporters ɗin akwai yan dambe ne?
Kenan ya kamata sarkin dambe ne ya kamata ya Masu gidajen dambe.
Eh mana. Tun yaushe na gaya masu. To su ma ai akwai daƙiƙai takwalaye a cikin su, yadda ka ga su akwai su a cikin yan dambar dubgaggu wanda ba su da tunani, wanda mutum ya girma ya yi shekaru amma still babu hankali, babu tunanin gaba gaba, sai dai yanzu yanzu yake tunani. Amma in ba ka ba, ni ne na rubutu da hannuna na ce ni ne chairman na Dambe Support Association. To me yasa ce dan dambe wai kare dambe? Me yasa? Shi ba shi na kira ƙarshen sarkin dambe ne ai. Su ma wa'annan masu yanzu sa da ƙungiyar su ai chairman ɗinsu ne zai musu hukunci. Shi chairman na Support Dambe Association mu ne zai mu hukunci.
Shi ne shugaban ko?
Shi ne shugaban mu ai, kuma ya mana muna karɓa. To me yasa ka je ka da wani?
Amma yanzu ai kamar ka an yi kuci gaba ka ɗauka ake gani.
Waye ba zai ɗauka ba?
Kai.
A to ai na yadda da su, amma ni abin da ce ajanda cutar yan dambe.
Kana so ga Ai yanzu
A bar dan dambe ya wala. In yayi maka ka bashi kuɗi baka riƙe kuɗin ka. Kai ba kai ne zaka gaya masa wai yayi ba ko kai yayi, saboda ganin sa kai yana abun sa. Yanzu bari in baka wani labari, ka san labarai gare ni, yasa ni ba a yi tare ni, su ma ba su iya tare ni. Yanzu ka san in ka cire baya bayan nan, ka cire Jafaru, ka cire Shagon Mada, akwai wanda ya muku da wahala irin Ebola? To da Ebola ya bar ba zagin su ga mai, kuma su bashi ko 1000 ba. Ka san me yasa? Wai da zai aje dambe, me yasa bai shawara da su ba?
Kamar lokacin da shigo shawarar
Hukuncin da suka yi kenan, har yanzu ba taɓa taimakon shi ba. Sai wani rana da ya rashin lafiya, ɗan ce yunkura zai je taimake ya ga jika wani guntun kuɗi, suka ci ajiya a bai shi. To wai yaya mutum zai ce duk mai kai ka tambaye shi? Yanzu kin da mai kai ga babanka?
Abubuwan da dole ne gani kawai.
To me yasa shi wannan jibgegen dubgagge ko dubgaggu sai an gaya musu akan me? Saboda kana da rayuwarka ai. Sana'a ce nake. In ka shiga nan yanzu, kuɗin da ake raba a cikin gidan damben nan yanzu, ka je ka duba mutum da ke dandali ne suka ma da kuɗi, ka je ka ƙirga musu, wallahi ba su kai mutum biyar ba. An dandali suka manna kuɗi yau. Ɗan dambe yau sun samu kuɗi na akalla an manna kuɗi ya fi 800,000.
Kuma duka ƴan kallon Suke ra'ayin suka zo.
Ƴan kallo ne. Ba mai dandali ba, ƴan dandali ba. Su yanzu da ɗan 200 suke zuwa su zama ma ƙwaya uku, ƙwaya huɗu, su koma su zauna. Amma wasu ya zo suna hukunta, suna cutan ƴaƴan mutane.
Ba ganin kila sun yi wannan hidima a baya, lokacin hutu su ne zuwa yanzu.
Hutun suwa suka yi hidima? A ina suka yi hidima?
Karɓan kuɗin.
A ina? A gidan damben ƙwaya ɗaya? Ka je ka ɗauko mun dukkan su, dukkan su nace maka, ban cire ma ko ɗaya ba. Dukkan su ka je ka ɗauko mun wanda ya je birnin Kebbi a cikin su ya je irin wannan abu. Wani ma aiki ne zai kai shi wurin sannan ya shiga gidan dambe, amma shi ba zai iya tashi yadda muke tashi mu je ba, abin da ya kai mu sai wannan harkar. Yanzu ba gana a Nasarawa ba, me nake yi a nan? Ina da aiki ne a daidai ina ne shago na a Kano, Sokoto fa, birnin Kebbi, Katsina fa, duk ba ni da aiki. Duk sanda ka gan mu a wurin mu, hidimar ta kai mu, amma su ko sai aikin su ya kai su Katsina su gidan damben Katsina, in aikin su ya kai su Kano su gidan damben Kano. Amma nan da gidan diye diye da Nasarawa sukan bukatun da ba wani wahala, su zo kawai zaba maganar su kawai su kama ya tafi. To saboda haka nan wannan zancen muna nan akan shi, ba wanda zai karɓe da ɗan dambe. Kuma sun ce ba haka ba, mu zuba mu gani. Ai yanzu je sun yi mana, sun je sun samu wancan mutumin da ya ce yana da masta, wanda masta ba zai masa amfani ba. An zo an yi maka magana, an gaya ma gaskiya, kuma ka amince, ka je ka raba kafa guda biyu. Waye ne zaka cuta? Kana yi kana yin, baka yi baka yi. Dan bola ya ce shi wai ku koma ku yanke hukunci. To su za su yanke hukunci, sun san abin da ya faru ne, suna nan.
To kila sun samu bayanai ta
To ya kake da zahiri da wanda ya ga zahiri aka ba bayani, wai kamata a ɗauki maganar sa?
Mai ganda ga zahiri.
To me yasa bai zai yanke hukuncin ba? Yana gudun wai in sun yanke hukunci, in ya yanke hukunci za su tsaya tashi, tunda su sun gama ma ƴan uwansu arziki gaba ɗaya, ba su da talauci, ba su da komai, yana ga za su yi masa arziki. Yanzu sun ce ma zama alzuma da ƴan wasan sa mana, ba wurin suke ba. Gashi nan yau na wuce ba kowa, su kawo mashi mana.
Yanzu mu dawo amma wannan magana da shi.
A bar shi haka.
Mu je wajen biki.
To.
Yanzu kana so ka ce biki mu saurari cewa a cikin watan 7.
Insha Allah watan da zai kama za mu yi taro a nan gidan insha Allah. Foundation kuma zai yi abin da ya saba duk ƙarfin mu. Ba wai muna so ne mu ce mu mun fi kowa ba. Amma dai da wanda bai ba da ba da wanda ya ba da 1,000, yana ga ai wanda ya ba da 1,000 ya fi dama dama. So mu abin da muke so kenan. In kana ganin 10,000 ba ta maka amfani ba, ta ma wani amfani. Kuma insha Allah ba wanda zai hana mu. Mun ɗaukan mu kanmu za mu iya. Idan lokaci ya ja za mu koma baya mu tada wasu kuma su ci gaba. Ba irin waɗannan ba da suke so su mutu a gidan dambe. In Allah da ni ba zan mutu a gidan dambe ba.
Mun bari haka.
Kai ne ai ka kira ni, in ka gaji sai.
Masu kallo, za mu tsaya tana ce za mu dawo don sanar da wasa a ran da za a yi wannan biki da kuma abin da aka shirya wannan bikin. Domin ko ba za a fara bikin ba sai an gaya mana abin da yake ƙasa. In muka ji sai mu aje, sannan aka zo bikin mu ga ya tabbata, shi ma mu ƙare mu haɗe, sai mu haɗa mu ga alƙawari ya cika.
Ba damuwa, ai ka samu mu da abin da muka faɗa sai dai Allah bai yarda ba.
A madadin A madadin Sarki Dan Isa, suna Abubakar Adam Funtuwa.
yake yin komai.
A cigaba da bibiyo a tashoshin mu na AA Funtuwa TV YouTube, AA Funtuwa TV a Facebook, AA Funtuwa TV a TikTok da kuma Dambe Arena a Facebook. A madadin shi, suna Abubakar Adam Funtuwa, kamar yadda faɗa. Bisalam.
To Sarki.